Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin shirin namu na Kannywood. Da fatan za ku yi jimirin sauraronmu. Bayan dogon lokaci mai tsayi, wato fuskar jarumi Amuda Booth ta ƙara bayyana a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da shi da yayarsa Maryam Booth. Kamar yadda kowa ya sani, wa'annan jarumai guda biyu wato jarumai ne da aka san su tun suna 'yan ƙanana, yayin da ita Maryam Booth, wato jaruma Maryam Booth, wadda ita yaya ce ga jarumi Amuda Booth, tun tana 'yan shekara 6, wato tana makarantar firamare, ake sa ta a cikin fina-finai kuma take taka rawa, wanda fim ɗinta na farko bayan ta girma ta kai munzalin wato da za a kira ta budurwa shine Jijangala. Shi kuma ko wanda dukkan wanda ya san Maryam Booth ya san Amuda Booth, wanda shi ma za a gan shi a lokacin yana yaro ƙarami a wancan lokaci, wanda shi ma bai fi shekaru wato da suka wuce 3 zuwa 4 ba, shi ma yake fitowa a cikin fim. Yanzu dai jarumin an daɗe ba a ji ɗuriyarsa ba, duk da kasancewar yanzu ya girma da zai iya fitowa a role ɗin saurayi. Ko menene ya sa hakan? Amsoshin da muke so mu wallafa a gare ku kenan idan kun yi jimirin sauraron mu.
Ba mai raba ni da kai ko masoyi.
Kamar yadda kowa ya sani, wa'annan yaran ne wato Maryam Booth da ƙaninta Amuda Booth, 'ya'yan na gada ne wa'inda sun fi 'ya'yan na koya, domin mahaifiyarsu wacce ake kira da Zainab Booth ita ma jaruma ce wacce take fitowa uwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Haka zalika bata kyamaci sana'arta ba, ta yi wa 'ya'yanta iso na cikinta, su ma suka kasance a cikin wannan masana'antar, wanda kuma da ita suke ta faman gudanar da rayuwarsu. Saka zalika akwai cousin ɗinsu, wato ɗan uwa ga wayannan yara, wanda ake kiransa Ramadan Booth, wanda shi ma shigo masana'antar ta dalilin babar tasu, wanda shi kuma ɗa ne a gurin ƙawar uwar tasu, wanda kuma 'yan uwa ne ga baki ɗayansu, Fulani ne. Wannan ba komai ba ne yake nuna hakan face yin jarumin sun yi imani da wannan masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, hakan ce ta sa ba sa kyamarta, suke yin ta kwansu da kwarkwatarsu. A bisa dalili da bincike da muka yi da abin da ya saka jarumi ya yi shiru ba a jinsa kwana biyu, abu ɗaya zuwa biyu muka iya samu. Na farko akwai maganar karatu da yasa yaron baya iya samun dama ya ci gaba da karɓar fina-finai. Sai na biyu kuma mun samu labarin yaron ya koma shahararren mawaƙi wato na hip hop na Hausa, wanda yana gudanar da ayyuka wanda nan da ba daɗewa ba ake jiran fara fitowar ayyukansa a idanun duniya. Wannan abubuwan an ce su ne suka takawa Amuda Booth burki wajen ganin cewa ya ci gaba da taka rawa a cikin fina-finai. Amma dai ya yi albishir da cewa a wannan karan ya bayyana, kuma insha Allahu zai ci gaba da bayyana a cikin sababbin fina-finai da za su fito a nan gaba, domin ya dawo bakin rai bakin fama, cewar jarumin matashin Amude Booth.
Ce ka riƙe ni muje, san ka a zuci na sana.
To, mu dai daga nan Taskar Al'umma sai dai mu ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaɗe fitina ya kuma sa a fara a sa'a.